Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Murmushi Daddy ya daga inda yake tsaye yake cewa, shiga dai ki huta kafin mu yi magana ko? Na ce magana kuma me ya saura tun daga gabatar da mu ga junanmu. Na juya muka shige da yaran, ina ji tana faɗin duniya na haifa ba ku ba ku ba, sai ki tsaya ga wanda ya aje ki, in kina takama da ƙuruciya ne ai ya ganki a gaban shi ya ɗauko ni. Ban tsaya ba dan na san su inna na gidan, muka shige ciki nan muka tari junanmu da murna. Ban sake bi ta kan shi ba, ga yara na sun baibaye ni. Ban samu kaina da su ba sai da aka yi kiran sallah na kora su su je su yi sallah, na samu na shiga ɗakina. Sai dai zuciyata fa make da tunanin wannan matar. Bayan na wanka na sauya kayan jikina sai ga Atika ta shigo ɗakin da murnarta dan ba ta gida da muka iso, tana school. Muna cikin hira da ita ne Daddy ya shigo ɗakin ya same mu. Wani kallo na tsana na watsa mishi yayin da Atika ta gaida shi ta fice daga ɗakin. Yake cewa da ni ba su dai barki kin huta ba kenan. Na ce ba ka dai bar ni na huta ba, kai da ka ƙara jajibo mana wani wahala a gidan kuma. Wahala kuma Rahama? Auren nawa shine wahala, na ce a lalace. Aure, ina aure na? Aure, ina aure a nan ka kwaso mana uwar mata wai kishiya. Wannan ai a gidan daɓe ya dace a ganta ba a gidanka ba. Mace haka babu fasali a tare da ita, ganin ta ma irin matan nan ne 'yan safara.
Ba abun ƙwarai ba ne ba. Dariya ya mu cikin shu'umanci ya ce duk ita kaɗai? Na ce ni na rasa gane wannan irin rayuwar. For God's sake, me ka rasa Daddy a gurinmu da baka da aiki sai auren ɓarnar suna koyaushe? Wannan ce zan zauna da ita a cikin gidan naka ga yara, a haka yara za su tashi da irin tarbiyyar da muke so a gare su. Koyaushe suna ganin nau'in mata lalatattu iri-iri. Gaskiya ya zama dole a gare ni wannan karar na nisance ka, ka je duk abin da kake nema a gun mata kai ta nema, amma wannan tambaɗar ba da ni Rahama ba gaskiya. Ya yi dariya ya ce da ke kuwa za ku zauna a gidan nan ba wani gida ba. Auren da nake yi me na rage ku da shi da kuke wannan kishin haka wai? Na ce kishi, kishin wa zan yi? Wannan ai uwata ce ba kishiya ba. Ni ba ta a gabana. Gani ne kawai a tsaye take tana ɗaukar kanta hamshakiya. Ya kai zaune tare da kai hannun shi a saman cinyata, na yi saurin bige hannun shi ina faɗin kada ka soma don na gaji da wannan halin naka Daddy. A yau na yi nadamar aurenka da samun zuri'a da kai a duniyan nan. Da sauri ya katse ni yana faɗin Rahama, ni kike faɗa wa kin yi nadamar aurena da kika yi? Na ce na faɗa don abin ya ishe ni haka. Bai yi magana ba sai na ga ya miƙe ya fice daga ɗaki ran shi a ɓace. Ni ma na raka shi da harara tare da tsaki. Na haye gadon don ɗaukar shi ma nake yi bai san ciwon kanshi ba kuma. Mutum ya koma nan mamajo haka bai da aiki sai aure. Me ya rasa a gun matan shi da yake mana wannan abun ne? Aure kuma koyaushe kamar ba aure. Kai da za ka ga matan shi sai ka ji nauyi da kunya don ba su dace da shi da ajin shi ba. Abu dai ga shi kwata-kwata babu tsari. Abin da ba mu sani ba shine ashe idan namiji ba mazinaci ba ne haka wani lokacin yakan kasance da shi. Ga matan yanzu ba sa tunkarar namiji sai sun shirya mashi. Da siddabaru da ɗan sihiri shi ke saka idan namiji ya yi wani abun ka ji wani iri a ranka. Daga wannan fitar bai ƙara kula ni ba, ni ma haka, inda na shiga harkokina da yara da abokan arziki masu zuwa yi min sannu da zuwa. Ba wai share junanmu da muka yi baya damuna ba ne, a'a, na dai yi niyyar ɗaukar wa kaina matakin da ya dace ne, don abin nashi ya fara bani tsoro a zuciyata. Tafiyar wata 3 kacal sai aure a bayana daga mutuwar anty ya auren Raliya. Raliya tana fita ba a daɗe ba ya ɗauko Ni'ima, ita ma ta ɗebi rabonta ta yi gaba. Nisawa ne a fili na ce mijin Bahaushe kenan, ke mace ba ki da tabbas zama da mata ɗaya ko biyu zuwa uku, sai ranar da rayuwa ya ƙare wa bawa. Mun koma bakin aikinmu bayan sati ɗaya, ga inda sai shirin komawa take Kano don zaman nan ya kai mata ko'ina, don ba ta saba da zaman ba dole take yin shi. Ranar da na fara fita na dawo a gajiye don 'yan ayyukan da na yi a ofis. Wanka ne na shirya na fito zuwa ɗakin da su Inna da Mama suke na gaida su. Suna zaune suna hirarsu na shigo da sallama na ɗakin tare da musu barka da gida, suka amsa min cikin kulawa da ƙauna.
Na samu wuri na zauna tare da kallon kwanon abincin da aka ajiye a gefensu. Ba su ci ba har lokacin nake cewa da su sai na ga kamar ba ku taɓa abinci ba ma. Mama ta ce da ni Rahama, in ba so kike mu fashe ba da wannan irin daɗin da kuke ba mu haka, Allah dai ya ba ku haƙurin zama da mijinku. Inna ta ce ai mai kuli wannan mutumin ba abin da za a ce da shi sai fatan alheri. Ku dai ta haƙuri da kowa da halinsa ake zama da shi a duniya, balle ni ban ga wani abin gazawa a gare shi ba a kanku. Bai da maraina a kan iyalan shi ko kaɗan tunda duk wani nauyi da haƙƙi daga matan har yaran shi yana saukewa. Kai ba ma iyalan shi ba har masu aikin da ke ƙarƙashin shi. Bai bar su a baya ba. Dubi gajiya yadda ta koma matar mai gadi ba kawai ba wani ba can. Kin kai nisa in an ji mama ni kin kai da nisa ai in ji mama. Ni nan fa 'yar uwar matar shi ce amma ji yadda yake min tamkar mahaifiyar shi ce ke a gidansu. Sau 10 zai shigo sai ya shigo nan ya duba ni tare da tambayar ban da matsala dai ko. Me ya fi wannan daɗi Asiya a duniya? Ai irin mazan nan kowacce mace na fatan samun irinsa a duniya. Murmushi kawai ne na gyara zamana a raina na ce wannan kuka sani ku. Me ya fi ɓacin rai kullum namiji sunan kuna zaune ƙalau amma bai da aiki sai na ƙarin aure. Kamar wanda bai samun jin daɗi gun iyalan shi irin wannan ma ai sai duniya ta zargi mutum. Dan ba za mu fita ba a ce mu ne ba ma gamsar da shi ga wanda bai san halin shi da ra'ayin shi ba. Sai na ji Inna ta ce kin ganta na tun dawowarta na fahimci ba daɗi tsakaninta da shi. Don ko yawan shigowar da take duba mu ya rage. A'a ba dai Rami, me kuma kike so a duniya yanzu? Ilimi da ɗaukaka Allah ya baki, ga miji na gwadawa tsara. Kin samu ga zuri'a ɗayyiba Allah ya baku a tsakani. Me kuma kike nema Rahama? In dai don wannan auren da yake yawan yi ne sai ku bar shi da halin shi tunda auren nasa ba wai yana takura muku ba ne ko wani abu. Gaskiya in har haka ne abin da uwarki ta faɗa baki ko kyauta ba. Don ban ga abin damuwa ba ga wannan dai. Ba fa a kan ku matan ke zama ba. Ke ku gode wa Allah ma da ba irin mazan nan ba ne da idan sun ɗauko wata a gida ke ta gida ke da babu duk ɗaya kuke a wurin shi. Iya haƙurin bawan Allah nan yana da shi a gare ku iyalan shi. Ki duba irin tsiyar da yaran nan Hindatu da Zulfa ke shuka mai amma yana haƙuri yana takewa yana kuma zaune da su lafiya. Duk masu shigowar nan ni a ganina ƙaddarar aure ne a tsakanin shi da su. In ba ita wannan da ya aura mara tarbiyyar ba bayan mutuwar ɗiyata wa ya haihu da shi? Balle ita wannan uwar guzumar da ya kwaso yanzu ai ba batun haihuwa a gare ta ma. Manufa a zamaninmu ba ma kishin komai in ba na haihuwa ba. Ki zuba in zuba kowa ya cika gida kuma babu wani abun da ke ga namiji in dai ba wannan ɗin ba. Na ce mama ni ba wai auren shi ba ne ko wani abu ke damuna. Yanzu fa ba irin da can baya ba ne. Aure haka a zamanin nan abin tsoro ne ga namiji. Dan zamani ya canza lafiyar mutum ake wa tsoro. Haba 'yar nan har ke kin fi shi sanin hakan ko kin kai shi sanin abin da duniya ke ciki ne wai? Inna ta ce faɗa mata dai mai ƙuli. Yarinyar nan ba ta ji ne tun ba ta dawo ƙasar nan ba muka yi wannan magana da ita. Ashe ita da manufa a zuciyarta. Yanzu kin ji inda ta ɓullo wai ita malamar lafiya. Dariya Inna ta bani na ce Inna ba haka ba ne ku ba kwa ganewa ne shi yasa. Ba fa ganin mutum yanzu haka lafiyayye shi ne lafiya ba. Ciwon ba a goshi ake ganin shi ba. Nan dai musu bayanin komai kan irin cutar da nake gudu gare shi ga yawan auren da yake yi. Na ƙara da faɗin yanzu fa ki duba wannan matar da ganinta irin 'yan duniyar nan ne da ke zaman kasuwa a wani ƙasar ba ma a nan ƙasar ba kawai. Nan nake faɗa musu yadda muka yi da ita ranar da muka dawo garin. Mama ta ce yau ga 'yar iska ita kuma da shi ta shigo watsa gida ko me? Nan dai suka yi min nasiha da kuma faɗakar da ni irin halakar da nake ɗaukar wa kaina na wannan zaman doya da manjan da muke yi da shi a gidan. Maganarsu ba wai ya shige ni ba ne sosai don ina a kan bakata sai na ga takardar gwajin da suka yi da ita kafin aurensu da shi. Baya gari da ya dawo ya shigo gaida su na yake magana akan tafiyar Inna da za ta yi jibi. Sai Inna take cewa da shi Alhaji mun gode ƙwarai da ƙoƙari. Da ƙoƙarinka a gare mu koyaushe don Allah dai a yi ta haƙuri da iyali. Murmushi ya ce Inna ai haƙuri ya zama dole tunda an zama ɗaya yanzu. Suna ɗauka ta ban san me nake yi ba ne shi ya kawo hakan kawai. Haƙuri za a yi don mu mata dama sai haƙuri balle ga wanda ya ajiye mace fiye da ɗaya ko biyu a gidansa. Ya miƙe yana faɗin bar su ai mun saba da dai halinsu ne Komai zai wuce ne insha Allahu. Da dare na shiga falon nashi don na faɗa mai ina son ni da kaina zan mayar da Inna gida idan za ta tafi. Don ina son zuwa na duba jikin mahaifina. Ya ɗago kai yana cewa da ni ashe ina da darajar da za a nemi wani alfarma a guna. Na ce ni ba wannan ya kawo ni ba yanzu. Ya ce ban amince ba in dai ni ke da wannan dokar a hannuna. Na ce ba matsala, Allah ya ba shi lafiya. Dan ban tsaya jan maganar ba. Na miƙe zan wuce yake cewa da ni kina ganin wannan matakin da kika ɗauka a gare ki shi ne daidai ko? Kina mun ɗaukar mara hankali ne wai? Na ce na me kuma? Ni fa aurenka ba wai ya dame ni ba ne, kawai dai magana ta ɗaya ne a nan shi ne. Na ga takardunku na gwajin da kuka yi da wannan 'yar duniyar matar. Tunda abun ba na kai tunda abun ba naka tunda abun naka ba na kai sake ba ne nake gani. Ko makaho ai sai ya laluba yake taka wuri, ba wai tafiya yake babu lalabe ba. Mutum tun yana ɗauko abin duniya ke iya ɗan kallo har ya koma ɗauko abin da za a yi mai dariya don baƙin jaraba kawai. Na sa kai zan bar falon na ji ya ce da ni Rahama ni ne yau kuma jarababbe ko me? Na ce ai haka ɗin ne, don in ba jaraba ba ban ga abin gani gun wannan curarriyar matar da ka ɗauko ba a gidan nan. Ban da magana babu abin ganewa a nan. Ya ce a ganin ki ba, ni abin da ke min na ɗauko. Ni abin da ke min na ɗauko ku ne ba ku ganewa kawai. Na ce sai ku je ku yi ta ganewa kai da ita, ku da jaraba ya dama a rai. Ina faɗin haka na juya na fice daga falon. Ɗakina na nufa kai tsaye na faɗa saman gado. Siffan wannan matar da na gani mai ƙiba, wai amarya nake tunani. Wai shi yana gane abinsa. Na ce a raina to me Daddy ya gani har ya ce mu ne wai ba ma ganewa a nan da yake faɗi. Ni dai ban ga wani tsiya ba a gunta in ban da muni. Sai ko launin jikinta da ya nuna mai take shafawa na zamani. Shi ma na bar shi can yana tunanin maganata. Abin ashe ya ɓata mai rai ya ce wato kenan ina nufin bai da hankali ko me da zai afkawa mace irin haka kai tsaye. Shi ko Ni'ima da ya aura a budurwa bata shigo gidan shi ba sai da suka yi gwaji da ita. Balle wannan da shi kansa ya san zaman barikin da ta yi a waje. Dama nan ƙasan dan ba ɗiyar kowa ba ce ita, irin matan nan ne kawai masu sai sun yi kuɗi da ƙarfin tsiya ko ta wani hanya. Shi kanshi wani lokacin yakan yi mamakin yadda ya aure ta. Dan dai a tsari ba ta kai kowace mace da ke gare shi gida ba, balle auren dai ne ya zo masu. Dan ta daɗe tana bin shi amma sai ga shi haɗuwarsu da ita a Kaduna. Ya ji yana bala'in sha'awarta. Shi ko ba zina ya iya ba, don haka tana gabatar mai da zancen aure ya ji ya amince mata da su. Da su yi ɗin ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba aka ɗaura auren. Abin da ban sani ba sai da ta yi mai zaman kaso na sai da ta yi mishi zaman kashi na shekaru tana aiki a kansa. Duk wani shige da ficen shi ta sani a ƙasar, shi yasa bata sha wani wahala ba wurin samo kanshi. Namiji bai da wuyar kamawa gun mace ta wannan fannin sai idan Allah ya kare shi kawai daga kaidinta. Ga shi ma ita kanta da ganin Rahama hankalinta ya yi bala'in tashi sosai. Dan yanzu haka a cikin rikici suke da ita. Dan ya tsira ta ta waya tana faɗin ita fa hankalinta ya tashi ga matar. Don ko ɗiyarta fa cewa ta yi takwas da shi. Kawar da ita kawai zan yi don ina ganin ita ce aka faɗa mana dama ba zan iya da ita ba a gidan. A kawar min da ita kawai kowa ma ya huta. Ban san me ake faɗa mata ba a wayar. Dan bai san me ake faɗa mata ba a wayar, ɗago kan da za ta yi sai kawai ta gan shi tsaye a bayanta. Nan ta shiga kame-kame tana faɗin ai na faɗa miki wannan Hadizar 'yar iska ce. Ni maganinta zan yi idan bata dawo min da kuɗina ba. Ta kashe wayar tana wani faɗan borin kunya sai ta ji ya ce da ita a gidan nawa nake da Hadizar da ta ci miki kuɗi har kike son a kawar da ita a duniya ko me? Ta ce da shi tunda ba kunya gare ta ba a gidanka kamar ya. Ka san da wace nake waya ne balle ka ce wai a gidanka? Ya ce ke dakata ki ji. Duk abin da ya samu ɗaya daga cikin iyalina ke ma ya same ki. Don duk abin da kike faɗi tun ɗazun a kunnena yake. Ga ki ga matan nawa sai ki kashe ta tun yau mu gani. Ya juya ya fita ya bar ta tana faɗan borin kunya don duk jikinta ya yi sanyi. Har ta tafi ba su shirya ba. Don ta rasa gane kanshi abin ya taru ya mishi yawa a zuciya. Sai kuma wannan shigowar nawa yanzu ya fahimci inda na dosa da zamanmu da shi. Da muke 'yar tsama tun dawowata. Ya nisa tare da furzo da iska daga bakin shi ya nisa ya ce halin mace ta waye kenan. Ai su wa'innan ba sa ko kai zuciyarsu ga wannan maganar da na yi. Sai faɗan kishi da ya dame su kawai. Ban sake magana akan bin Inna ba zuwa duba mahaifina da 'yan uwana a gida. Sai da safe ina ɗaukar waya na ga text ɗin shi yana faɗin na shirya na kai Inna gida, tafiya ya kama shi baya samun zuwa, ba zai samu zuwa ya maida ta ba.
Kamar na ce na fasa, amma kuma sai na ga wannan ne lokacin da nake da shi a yanzu. Kuma ko banza mahaifiyata ce zan kai ba wata ba. Don haka a gurguje na shirya tafiya, sai gashi ya shigo ya yi wa Inna ɗin sallama. Ya kawo saƙo a envelope biyu ya ba ta ɗaya ta kai wa mai gari, ɗayan na mahaifina ne. Godiya sosai Inna ta shiga yi mishi. Ba laifi a gurguje nake ta shiri. A gurguje nake ta shiri ya shigo ɗakin ya same ni a haka ne mishi ina kwana, ya amsa ba sakin fuska. Kuɗi ya bani masu yawa akan tafiyar da zan yi ɗin, na amsa da godiya. Nan yake faɗa min zancen tafiyar shi da zai yi zuwa ƙasar Kuwait, inda zai kwana 2 a can. Don wani harka mai da suke son yi a can ɗin. Zuwa wani ƙasa shi da wasu da suka haɗa hannu da su. Na yi mishi fatan alheri tare da roƙon Allah ya ba da sa'a a tafiyar. Bayan na gama maganar ne sai ɗan shiru ya biyo baya wanda ya magana a cikinmu. Can na ji yana cewa da ni, yanzu haka za ki bari na tafi babu ko tausayawa? Na ce kamar ya kuma? Ai ni na gama zance a kai. Ko don na faɗa maka matsala kuma na zauna inda Allah ya ajiye ni ko? A ina aka ajiye ki? Na ce matar da ba ta da wani biyan buƙata a ji daɗinta. Sai na waje da ake hangowa a gare su ne hutu yake da jin daɗi ko? Wannan kuma maganar ki ne. Abin sirri ne. Mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke yoyo, ai ba wani ne ya san cikin zuciyata ba. Auren da nake kuma ƙaddarar Ubangijina ne wannan, don haka Allah ya ƙaddaro min a rayuwa. Na ce da sauri kuma da niyyar yin hakan ba? Ya ce haka dai kika ce, amma ai ko duniya ta san ban da macen da ta fi min Rahama a yanzu. Ina ma yin auren da nake yi ne ai kina da kamasho a cikinsa, tunda kulawar da nake samu da a aurenki yanzu aikinki ya hana ni samun shi kamar baya. Kin mayar da rayuwarki a kan aikinki fiye da bani irin kulawar da kika saba bani a baya. Yaya kike son na zauna a gida ni kaɗai kullum kamar maraya? Babu mai bani kulawa yayin da nake so a yi min. Na ce ta nan kuma za a ɓullo min yanzu, su matan da ke gida ba mata ba ne, ko ni kaɗai ce mace a gidan? Wannan maganar ma kada ka bari wani ya ji ta don Allah. Dan sai a yi maka wani fahimta ta daban can. Mutum mai mata uku a gida zai tsaya yana faɗin irin wannan maganar haka? Ai abin kunya ne a gare ka a ji hakan daga bakinka. Ya ce ga wanda bai san me aure yake nufi ba zai min wannan fassarar kuwa. Amma wanda ya san aure da kulawar shi ai ba zai ce wani abu ba kan maganata. Na ce ni dai ban ja ba, kawai takardar gwaji nake son gani. Shi ne ƙarshen magana na. Shi ne ƙarshen maganata da kai. Ya ce kina min zargin ciwo kenan yanzu ko kuma wani wanda bai san kansa ba can ko? Na ce wannan wani magana ce mara evidence kake son faɗi, dan ni na gama magana ɗaya. A kawo, idan na ga amsa sai komai ya wuce a guna, amma ba na ga mace haka 'yar duniya ta gama karaɗe duniya da tun da ƙuruciyarta yanzu ta dawo nan ta cuce mu don ha'inci kawai.
Ya girgiza kanshi tare da faɗin, Rahama, ban san me kika maishe ni ba yanzu, har abin ya kai ga ban san zafin kaina ba da zan faɗa wa halaka don idona ya rufe da aure ko me.
Ko masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.